أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Hikimatun min tarikh, kamar da aka saba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau shine darasi na 24 da uku ko? To, ma ni bibi abin nan audio ne ga da huɗu na. Eh, to yana ce yalla irin namun kai tun harko. Dalilin ni bibi abin nan. To, mutai da uku. Kakin da ba a yi bahasi. Na'am. Muna cikin tuhuma wadda ake yi ma Sayyidina Uthman. Al-mu'akhidhu allati ukhidhat ala Uthman. Mun koro bayanai a inda mali ya ce al-ma'khadhu athani nafayu Abi Dharr ila Rabzati. Dan ne ko? Mali ya ce laihi na biyu da anka kama Sayyidina Uthman da shi shine wai kore Abu Zarr da yayi daga Madina, ko in ce daga Sham, ya mayar da shi Rabaza. Mala ya ce wa ruwayat allati inda at-Tabari wa ghayrihi, ruwaya wadda take wajen Imam at-Tabari da wadda ma ba ita ba, min ruwayati Saif bin Umar, duka daga ruwaya ne ta Saif dan Umar. Shi ko Saif dan Umar can baya an ba mu labarin sa, ruwayoyi ne wanda ba su da inganci. To amma ga yanda ruwaya take, anna Muawiya waqa'a bainahu wa bain Abi Dharr kalaman. Tsakanin Muawiya da Abi Dharr magana ta shiga tsakaninsu ta rashin fahimtar juna. Fa arsala ila Usman, sai Muawiya ya tura sako zuwa ga Sayyidina Usman. Anna Aba Zarri, saƙon ga yanda shike, cewa lalle shi Abu Zarri al-Ghifari qad afsada nasa alaina, ya ce Abu Zarr ya bata mana mutane, ya bata mana fahimta ta mutane, ma'ana ya zo musu da wani ra'ayi wanda bai dace ba. Faqala lahu Uthman, sai Uthman ya ce Muawiya, arsilhu ilayya, turo shi gare ni. Tunda shi Muawiya shine gwamna ƙasar Sham, to kuma can ne Abu Zarr al-Ghifari yake. Shi ko Amirul Mu'minin Uthman yana Madina. Sai ce Muawiya, daga nan Sham tura min shi Madina. Mun fahimta ko? Fa arsalahu Muawiyatu ila Uthman, sai ko Muawiya tura shi zuwa ga Sayyidina Uthman. Yana zuwa ko sun tattauna da Uthman, fa annabahu Uthman, sai Uthman ya falkar da shi, ya tunatar da shi. Ai fahimta ka kai Abu Zarri ga yanda nasi yake. Fahimtar ka ta saba fahimtar sarwa sahabbai. Summa kharaja ila Rabza, sai daga baya ta Rabza, kenan da ba a samu daidaituwa ba. Sai ya ga karama ya bar Sham, ya bar Madina, ya koma can Rabza. To mala ya ce hazihi riwayatu As-Saif bin Umar, wannan riwaya ce ta Saif bin Umar. Mala ya ce wa qad zakarna min qablu, ai hakika mu ambata tun da mi mun ka ambata anna ladaina, cewa tare da mu riwayatina, muna da ruwayoyi a sahiha ingantatta, allati naqbaluha, wadda ita za mu karɓa, wadda muke karɓa kenan.
Wa huna ma akhrajahu al-Bukhari. Ba ya ce to nan muna da ruwaya wadda Imam al-Bukhari ya ruwaito fi sahihi, cikin ingantaccen littafinsa, fi hazihi al-mas'ala, dangane da cikin wannan mas'ala. Kenan ba sai mun riƙi ruwaya ba ta Saif bin Umar. Ga yanda ruwaya take: an Zaid bin Wahab qala, ya ce marartu bir Rabza. Shi wannan Zaid dan Wahab ya ce na biyo Rabza, wannan gari na Rabza. Yace fa idza bi Abi Zarri, fa idza ana bi Abi Zarri, sai ga da Abi Zarri ni kitbisi da shi. Ah, qultu, ya ce sai nace mai, ma anzalaka hazal manzil, me ka kuma wannan masauki, me ya saukar da kai wannan masauki, mana me ka ga ina wannan ƙauye? Qala, ya ce kuntu bi Sham, eh da Sham, ƙasar Sham niki. Fakhtalaftu ana wa Muawiya, sai mun ka samu saɓani tsakanina da Muawiya fi cikin wannan aya kenan, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizuna. To wannan aya sun samu sabanin fahimta. Fahimta ta Muawiya da fahimta ta Abu Zarr an samu saɓani. Wa kana baini wa bainahu fi zalika, ya ce sabanna da shi cikin wannan aya ne. Fa qala Muawiya, kai ya ce Muawiya ya ce nazalat fi ahli kitabi. Fahimta Muawiya, ya ce wannan aya da kake son ka ce ta shahe mu, ta sauka ne ga ahli kitabi, su ne suke tara dukiya ta zakka ba su fitar da haƙƙin Allah ciki. To wannan dukiya sai ta zan kanz, duk dukiyar da ba a fitar da zakka cikin ta zan kanz. Allah ya ce allazina yaknizuna zahab wal fidda. To fahimta shi ko Abu Zarri, wa qultu, Abu Zarri ya ce ni ko sai ni ce ana ko wa qultu ana, ni ko sai ni ce nazalat fina wa fihim, ta sauka ne akan mu kuma akan su, duka ta shafi kowa da kowa daga cikin mu. To ga lamba biyu ya kawo. To ku dibi lamba biyu, sharhi can ƙasa ko wajen ƙananan rubutu ga sunan. Yace mazhabu Abu Zarri fi mas'alati adh-dhahab wal fidda ma'luma. Mazhaba ta Abu Zarri al-Ghifari a cikin wannan mas'ala ta zinariya da azurfa, mala ya ce ma'luma, sananniya ce. Iz annahu la yura ay yabqa al-insanu indahu shay'an fawqa hajatihi. Shi Abu Zarr al-Ghifari yanda yake gani, la yara, baya ganin fahimtar cewa ay yabqa al-insanu, mutum ya wanzar da indahu a wurinsa shay'an, wani abu na zinariya da azurfa, fawqa hajatihi, saman bukatarsa. Da ka biya bukatarka, wannan dukiya ce wadda ka sayi abincin da ka ci, to yanzu ka ce ka bar wani abu ya kwan wurinka, bai dace ba. To mala ya ce wa khalafahu jamaahiru sahaba, taron sahabbai sun saba fahimtar shi. Wal mas'alatu al'ana fiha shubuhun ijma'un bainal muslimuna. To har yau wannan matsala fahimtar sahabbai ta yi daidai da yanzu da jumhurin na malumma, bi annahu yajuzu, na cewa ya halitta lil insani, ga mutum, ay yakuna indahu ma sha'a min adh-dhahabi wal fidda. Ya halitta ga mutum ya tanada, ya tarsa zina da azurfa irin yadda yake so, idza akhraja zakataha, iya fi da zakata. Walidhalika, ta saboda wannan, bawwaba al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da babi ya suna mai babu ma akhraja zakatahu falaysa bikanzin. Yace babi gashi yana karanta da duk abin da ake fitar da zakatai to bai zama taska. Yace wa zakara hazihi ruwaya fi dhalika al-bab, sai zo da wannan ruwaya, ya ambaci wannan ruwaya cikin wannan babin nasa. Mala ya ce wa hadha, wannan zance ko huwa al-mashhur, shine shahararren zance, an Abdullah bin Umar wa ghairihi min sahaba, daga Abdullah dan Umar da wani cikin sahabbai. Al-muhim, mala ya ce muhim fi hadha, abin da ake so ka fahimta cikin wannan dai, anna madhhab Abi Zarri, ita mazhaba ta Abi Zarri, anna al-insana, cewa lalle shi mutum, labudda lahu, ba makawa gare shi, ay ya tasaddaqa, dole shi sadaka, bi kulli ma zada, da dukkanin abin da ya karu, an hashatihi, akan bukatarsa.
Wala yajuzu lahu, baya halitta gare shi, ay yabqa indahu zahaba wala fidda, na ya bar wani abu na zinariya da azurfa, ziyadatan ƙari ala hajati akan bukatarsa. Wa in kana qad akhraja zakata, ko da ko ya fi da zakata. Wa khalafahu fi hadha Muawiya radiyallahu anhuma, sai Muawiya saba mai cikin wannan, Allah ya kara musu yarda su bi. To kaga fahimtar da shi Muawiya abin nan Abu Zar yake akan ta, Muawiya ya saba mai. To ba Muawiya, dukkanin sahabbai da yawa ma sun saba mun wannan fahimta ta Abu Zarr. Kuma shi fahimta Abu Zarr Gifari, kamar da mun ga cikin abin nan, cikin har ma cikin Riyadus Salihin, na mace ko ne babi na ya ce watan sun to su da Annabi, sai ga duci na Uhud ya fuskanto su. Sai Annabi ya ce, Abu Zarri, da a ce ina da dukiya kamar dutsen Uhud, ina da zinariya kamar dutsen Uhud, da ba ta kwana gidana. Haka zan bayar da ita, in bayar da ita, in bayar da ita, sai abin da zan bari saboda bashi ko wani abin nan. To kaga kenan shi ya fahimci kenan gaba ajewa an zargi wanda ya tanada. Yalla mun fahimta. To su sahabbai sabanin su kowane yana da kyakkyawan niyya. Wajen kyakkyawan niyya dukkanin su abu guda ne. Kaga yanzu da Muawiya da shi Abu Zarri, ko ne kyakkyawan niyya ce gare shi, amma ɓangaren fahimta ne an samu me bambanci. Wane ya fahimci nassi ta yanda kai ba ka fahimce shi ba. To kuma za mu gani kai ɓangaren sahabbai yanzu in ka ɗauko hatta ɓangaren sakin mace, afwan, iddan mace. Yanzu in mace mai ta mutu, to ai kaga da inda in tana da juna biyu da inda ta aihu, shikenan me, shikenan ta gama idda. Ko da ko yau mijinta ya mutu, in ta aihu ta gama idda. To amma kaga Abdullah dan Abbas da kuma Sayyidina Ali, su fahimta su dole zaki doguwar idda ko da ko kin aihu. A gane, ko da ko kin aihu yau sai ki ko ki abin nan wata 4 da kwana 10, saboda wacce aya. Ba su fahimci umumin waccan aya yana da bambanci da in akwai juna biyu. Da in akwai juna biyu, wa ulatul ahmal ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Su ma suna nan akan fahimtar cewa mace in tana da juna biyu ta aihu ta ƙara idda, amma sun ce inda ta kaba ce wacce aya ai aiki da ita. Yanzu mace in tana da juna biyu sai an kai daidai misali, yanzu ba gashi tana da ciki ba, sun ce ba ta ƙara idda sai ta aihu. To yanzu a ƙaddara ta yi wata 4 da kwana 10, to ai ya kamata ta yi mi ta zan ta ƙara idda ko? To su gare su in tana da ciki haka kwanci ne kuma har wata aya hukunci wata aya sun ce sai ya hauta wa ulatul ahmal ajaluhunna ayyadhana hamlahunna. To amma da a kaddara kuma ba ta yi kwanakin nan ba sai ta aihu, za ta yi da kwanakin nan. Ga gani. To shi na maluma sun ce yanzu kaga hadisi na da Subai'atu al-Aslamiyya wadda ta ƙare idda kwana kaɗan bayan mutuwan mijinta. Maluma sun ce abin da ka kyauta musu zato, Abdullah ɗan Abbas da Sayyidina Ali da sun ga wancan hadisi da sun bar fahimtar su. Mun fahimta ko? Ta yanda gashi ta ya faru, Sayyidina Umar lokacin da zai tsaya ziyara ƙasar Sham, yana kan hayya sai an ce mai ta'un, alloba ta abu ƙasar Sham. To sai sahabbai an ka tsaya ana wasu ilimi, wasu na cewa a shiga, wasu na cewa a'a ba a shiga. An samu saɓani na fahimta, kuma kowane ƙarfi imani na shat masu a shiga ƙarfi imani wato a'a mu komo, su ma kan fahimta su ne. To an ta an kama to addinin Allah. To suna cikin wannan halin sai ga Abdurrahman bin Auf, Allah ya kashi daga kasuwancin shi. Sai zai ya ce musu a'a, akwai hadisin da Annabi ya ce in alluba ta afku a ƙasa, ku da akan hayya kar ku isa, ku da abin bai shaho kar ku isa, amma wanda a ce su ku kar su buro gari. Sai an ka komo.
Allah.
Ka gani? To kaga ana samun fahimta, ana samun saɓani, amma kuma saboda niyya ta kware ce da mutum ya gaskiya, shikenan sai bai gaskiya. Ya gani. To shine cikon hadisin tun da lamba biyu ce kako. Yace wa kana bayni wa bainahu fi zalika, tsakanin shi shine wannan saɓani. Fa kataba ila Uthman yashkuni, ya ce sai tura sako zuwa ga Uthman yana kan karata. An ne takallam cewa ni ina yin magana fi hadhihi al-mas'ala, cikin wannan mas'ala. Fi hadhihi al-masail, a cikin wannan matsaloli. Wa uthira an-nas, har yana cewa ma ina zaburar da mutane. Fa kataba ilayya Uthman, sai Usman ya tura sako zuwa gare ni.
Ani qadimal Madina, cewa in zo Madina wuri ne. Fa qadimtu, sai ni zo Madina. Ina zuwa Madina, fa kathura alayya nas, sai mutane sun ka yawaita a kaina. Hatta ka annahum lam yarawni qabla zalik, ka ce wasu taba ganin gabanin wannan ini. So ta kallo na suna ta abin nan. Yace fa zakartu zalika al-Uthman, na ambata fahimta ta Uthman, ni ga abin da fahimta. Kuma tsaya kan fahimta ta yi. Fa qala Uthman, sai sayyidina Uthman ya ce in shi'ita, gaskiya in ka so, tanahaita, to ka bar garin. Yan ce tanahaita kamar ka dan gusa, ka dan kaurace, eh. Awo. Fa kunta qariba, amma kar ka zan nesa gare mu, ka zan kana kusa gare mu. Saboda ga mutane su yo ta akan ka. Ba su baka shakat. Ko ne dai ke na yawan muqabila ta ita yi. Ya sai da masa ya ce shi shawara ta in ka so. Kaga babu kora cikin wannan ai. In ka so gaskiya to ka dan gusa mu mutane. Amma kar ka zan nesa gare mu. Hatta abin nan fakunta abin nan fakunta qariban, ka kasance kusa gare mu. Yace fa zaka allazi anzalani hadhihi almanzil. Shina faɗa mu wannan bawan Allah da ya gane shi. Yace to kaji abin da ya kani wannan wuri. Yana faɗa ma Zaid bin Wahab. Farkon hadisin kenan. Eh, yana faɗa mai tunda tambaya ta ne mai kaka nan. To shine yanzu ya bashi labari. Yace abin da ya kani nan kenan. Yace kuma ni matsayina na mai bai annabi. Walau ammaru alayya habashiyan, koda mutuna Habasha bawa mai baƙar fata ma an ka jagorantar da shi, an ka jagorantar da ni gare shi, mana shine jagora na, an ka jagorantar da ni a kansa, ko an jagorantar da shi gare ni. Yace la sami'tu wa ab'atu, zan saurara ida'a. Eh, tunda sayyidina Uthman ya bawa ga shawara shi sai koma ta nan. Na'am. Yace fa Uthman bin Affan, to kun ga Usman dan Affan tunda haka labari yake, to fa Usman dan Affan lam yaqrud Aba Zarr ila Rabza, ko ba haka ba? Kun ga bai kore shi ba zuwa ga Rabza, bai ce tai bari mana ga Madina ba. Kuma hatta Muawiya, wa lam yursilhu Muawiya muhanan, Muawiya bai zo da shi ba daga Sham, bai turo shi wajen Sayyidina Usman ba, yana walakantacce. Mina Sham, daga Sham ila Madina, zuwa Madina, bai ta mana bai tura shi ba ne matsayin shi na walakantacce, a ce ya walakanta shi, a'a, babu walakanci cikin wannan. Yalla mun fahimta. Wa kullu hadha, kun ga dukkanin wannan, min al-kadhibi, yana daga cikin ƙarya alaihim akan su, wanda ake yi akan su. Fa hadhihi qissatu Abi Dharr, wannan ita ce qissa ta Abi Dharr inda al-Bukhari, wajen Imam al-Bukhari. Bal malati kabari qad warada annahu, abin hadisi ma ya zo annahu shi Aba Zarri lamma kharaja ila Rabza, lokacin da ya fita Rabza, qala ma ga abin da ya faɗa, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce ya ji annabi na cewa idza balagal bina'u, har idan gini ya kai sal'a, wurin da ake kira sal'a kina, har idan Madina ta girma kaga gini har ya kawo sal'a, to me ya kamata kai? Fakhruj minha. Abu Zarr, ka bar garin Madina. Kake da kamar hitar da yama kama akwai umarni na annabi yadda mun fahimta. Wannan in ka dibi tabaqat ta Ibn Sa'ad zaka ga wannan bayani. Fa huwa amrun kaga min nabiyyi Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe wannan umarni ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ruwaya har arwato hadisi an annabi sallallahu daga annabi sallallahu annahu qala, annabi ya ce rahimallahu Aba Dharr, Allah shi rahama ga Abu Dharr, yamshi wahdahu, in yana taya shi da kake gani, wa yamutu hadahu, in ma ya mutu dai zai mutuwa, wa yub'athu yawmal qiyamati wahdahu, alqiyama za a tada shi shi dai, radiyallahu anhu ardahu. To amma in ka dibi wannan hadisi yana da abin nan, yana da rauni lamba 3 ko duk da shi Imam Zahabi ya inganta shi, amma daga cikin shi akwai Buraida wanda bin Sufyan wa huwa da'ifun jiddan. Amma kaga abin da Imam Zahabi ya abin nan ya inganta shi. To al-ma'khadh salisa, lahi na uku sun kama sayyidina Uthman da shi, i'ta Marwan bin al-Hakam khamsa ifriqiyya. Wai sayyidina Uthman ya ba Marwan dan Hakam 1/5 na ganima ta Ifriqiyya, wanda an kai fatahi na Ifriqiyya, wai duka ganimar da an samu sai ya ba shi 1/5. Mala ya ce lam yathbut, bai tabbata ba, anna Uthman, cewa Uthman fa'ala hada, ya aikata haka. Walau kana fa'ala hada, ko da a kaddara ma a ce ya aikata haka, Fa innal maqsuda, abin nuhi, huwa khumsul khums, ko ba haka ba? Abin khumsul khums ne. Misali, ya an ka raba kaso na biyar ko ya khumsi ba shine khumsi ba, to sai kuma a ƙara raba khumsin nan so biyar. Kenan kan mu ce ɗaya ne cikin 25, ɗaya ne cikin 20 shine khumsul khums kenan. Yace wa zalika, wannan, annal ganima, ita ganima, inda za ganin za gano cewa haka ma ba ta kasancewa, saboda ya ce ga yanda sha'anin ganima yake, ai rababba ta Allah ya riga ya raba ta, ta kaka hankali zai ba da cewa wai an bashi khumsi. Baraka ga yanda ake raban ganima. Yace wa zalika annal ganima, ita ganima, tuqsam, ai ana raba ta ne a khamsata akhmasin, ko ana raba ta ne gida biyar. Duk ganima an samu, sharadi ne, doka ce daga Allah, gida biyar ake raba ta. Arba'atun, kaso huɗu, fiha, cikin biyar kin nan, lil mujahidina, duk wanda sun kai jihadi su ake ba. Sai a raba, wanda ya tafi da doki a bashi kaso uku, wanda bai da doki a bashi kaso guda. Yalla mun fahimta. Kenan sai a rarrabe ta tsakanin mayaka. Shi wanga kaso huɗu, in miliyan ma 40 ne, in miliyan 100 ne misali, haka dai ake rabe su tsakanin mayaka. Sai dai wajen rabawa, kai da saman doki da ni da a ƙasa ba za a ba mu kaso daidai daidai ba. Kai da adda doki za a ba kaso uku. Misali, in jika 100 100 ne ake ba kowa, kai da adda doki a baka jika 300, ni a ban jika 100. Jika 100 nawa ne? Jika 100 naka ne, jika 200 na doki ne. Kenan kai da an ka ba 300, 200 na doki na, saboda kula da doki kaki wani kuma jihadi. Wa khumsun, to wancan kaso guda hawa ba ana raba biyar ba, wancan huɗu an ba sawa mayaka ko? To yanzu wanga kaso guda yuqsamu, shi ma sai a raba shi ila khamsati akhsam, zuwa ga rabo biyar, akhmas, zuwa ga kaso ɗaya ɗaya haka kaso biyar. To in an ka raba kaso wanga gida biyar, ka ya ce ma mun bar gauga, zakara Allahu fi kitabihi al-aziz, ai Allah ya ambace shi cikin littafi ne mai girma. Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna maganin tun min shay'in, duk abin da kun samu na ganima na kowane irin abu, mai yawa ko kaɗan ne, fa anna lillahi khumsahu, ɗaya bisa biyar na Allah ne, walil rasul, na manzo Allah ne, walil dhil qurba wal yatama wal masakin wa bin sabil. To nan in mutum bai fahimci ayar ba, Allah ya ce abin da kun samu na ganima, wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu, ɗaya bisa biyar na Allah ne. To kenan ɗaya na bisa biyar, ɗaya bisa biyar ha. To zai ka ce misali, ya ce ɗaya bisa biyar, kar ka fahimci cewa in aka kawo miliyan 5 ka ce ana nuhin guda za a ba su, ba shi ne ake nuhi ba. Yanzu miliyan kin ga biyar da an ka samu, da Allah ya ce fa anna lillahi khumsahu, ɗaya bisa biyar na Allah ne, ba wai asalin duka ganimar ba. Ai bayanin in an ka raba biyar, huɗu na mayaka na. To wanga kaso guda shine ake raba biyar, to shine fa anna lillahi khumsahu. Ka fahimta? Shine cikin wanga kaso ɗai shine za a raba biyar. To an ka raba biyar, an kasa ɗaya har gida nawa? Gida. To barka ga yadda Allah zai yabe shi, tunda ya ce fa anna lillahi khumsahu, ko kaga ɗai na Allah ne, wa li rasulihi, da manzansa. To nan da an ce fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli, na Allah ne kuma na annabi. Karka ce za a ba Allah wani abu. Abinda ake nuyi, an kawo sunan Allah ne saboda tabarruki. Duka annabi ne ake muka mashi. Bahaushe ce abin Allah na annabi na. To duka Allah ne ake ba wannan kaso ɗai. To yanzu ba an ba annabi ɗaya bisa biyar ba, shine khumsa ba. To yanzu bari ka ga aya ta faɗa maka kaso huɗu wannan cin su kula suwana. Sai Allah ya ce guda wa zil qurba, dangi annabi, ba kaso biyu kenan, duk dangi annabi, Banu Hashim da Banu Muttalib, su ne kawai ake ba, ba da sararsu ba. Ga gane ko? Kaga bi kenan. To wal yatama, da marayu nawa? Uku. Wal masakin, da talakawa nawa? Wa bin sabil, da ya hayya ga shi ne cikin na biyar. Amma in mutum bai fahimci ayar ba, sai shi ce gaba ɗai dukiyar ce za a raba biyar, ɗaya na Allah ne. Da yawa haka mutum za su fahimta. Sai in kana karatu irin wannan ne sai ka gano ga abin da ake nufi. Yadda mun fahimta. To malam ya ce kun ga fahamsun ko fasahamullahi wa rasulihi, Kun ga ko rabo na Allah da manzon Allah huwa lil imam, wa za ba shi? Imam, jagora, amirul mu'minin. To yanzu shi amirul mu'minin aka ba shi bai da damar ya kashe inda yake so. Inda akwai annabi wa za a ba? Annabi za a ba. To yanzu wanda aka khalifa annabi wa za a ba? Sai a ba shi. To ashe dan Sayyidina Usman ya ba da shi ga Marwan, in ma haka ne to mi Allah yi shi ne malikin sai karanta da mu. Ka gani? To shine malam ce fa sahamullahi, kaso na Allah wa rasulihi da manzon Allah, huwa lil imam, ka gani imam ne, na imamu ne, yad'uhu haisu sha'a, sai ya aza shi inda yake so. Wallazi zakarahu huwa anna Uthman, wallazi zakaruhu, abin da dai an ka ambata, anna Uthman, cewa shi Uthman, abin da yake an ka ambata na gaskiya kenan. Wa'ada Marwan, yayi alƙawari ne ga Marwan, iza fataha Ifriqiyya, na cewa har idan ya fataha Ifriqiyya, fa annahu sayahabuhu khumsa Ifriqiyya, zai bashi khumsi na Ifriqiyya al-khass bihi, wanda yake banta da shi nashi, shi sayyidina Uthman ya ce har in kai fatahi to ni rabona zan baka shi. To malai ya ce ko wa qad marra fi fatahi Ifriqiyya, ai bayan na Ifriqiyya ya gabata ko mun gani ga wanda ya fatahi ba shi ba ne ma, Abdullah bin Sarji ne ko ya fatahi. Annahu innama ja'alahu makafa'atan li Abdullah ma gashi bin Abi Sarh, sai ya shi mukafa'a, ya ce in Marwan ya fatahi za a bashi. To yanzu Marwan bai fatahi ba, sai an sa shi mukafa'a, wanda ya madadi ne kenan shi za a ba. To sai za wanda ya fatahi shine Abdullah bin Abi Sarh. Ka gane ko? Idza fataha Ifriqiya, iya fatahi Ifriqiya ba mun gani ba, da ya fatahi Ifriqiya an bashi ko ba bashi ba? An bashi. Ka gani? To kaga wannan ba abin zargi ba ne kenan. Mal ya ce al ma'khadhu ar-rabi', zargi na huɗu da suke masa sayyidina Uthman shine ihraqil musahifi, ya ƙone littafai ko ce Qur'anai. To mi jawo ƙone littattafai da an kai? Shine mal ya ce qadima Huzaifatu bin al-Yamani, Huzaifa ɗan Yamani ya zo wajen sayyidina Uthman, ya zo Madina wajen sayyidina Uthman, ala Uthman radiyallahu anhu, wa akhbarahu, ya bashi labari annan nasa, mutane fa qad iftaraqu fil Qur'an, sun samu saɓani cikin Alqur'ani. Mi as-sabani? Akwai an-nasikh wal mansukh, akwai ayoyin da yawa an sahi, an shahe hukuncin su, wasu ma an shahe su. To amma har da haka wasu, saboda yanzu da yawa an samu wani sun shiga addinin musulunci, wasu malam ba su san, ba su iya karatun Qur'ani ba, wasu ba su iya mayyazewa annasikh wal mansukh, wasu ma ba su iya bambancewa menene tafsiri, menene aya, menene larabcin tafsiri. Saboda za mu ga akwai tafsirai zamani wannan, sai misali in ka kware sai kai tafsirin aya. To haka mutane sun garwaye wajen karatu alqur'ani, abin da ma ba alqur'ani ba suna iya karanto shi da duba cewa menene, ya ce qur'ani ne. Hatta annasikh wal mansukh haka. To ya ce to shi yasa an samu saɓani, an samu saɓani wajen karatu alqur'ani. Eh, ya ce kuma waqtalafu, su yi ikhtilafi ikhtilafan shadida, su yi saɓani mai tsanani, hatta innahu yukhsha alaihim, hamma ya kasance shi Abu Huzaifa yana ji musu tsoro min al-kufri bil Qur'an, kar su kafirce ma al-Qur'ani. Mun gane ko? Fa talaba Uthman, fa talaba min Uthman, sai nema shi Huzaifa daga Uthman ay yajma an-nas ala qira'ati wahida. Yace abin da nake so amirul mu'minin, a tabbatar da mutane akan qira'a guda, ta yadda ba za a samu saɓani ba. Wa ay yajma al-Qur'ana marata thaniya, lalle a hada Qur'ani karo na biyu domin a samu maslaha, saboda mutane sun yawaita ba sun karatun Qur'ani ba. Wasu ma ana karantar da mutane abin da ake karantar da su ba Qur'ani ba ne, wasu ma abin da ake karantar da su abin da an ka shahi ne cikin Alqur'ani. To dai ka wannan koke da Uthman, fa amara Uthman radiyallahu anhu, sai sayyidina Uthman ya umarni bi jam'il Qur'ani, a hada Qur'ani marata thaniya, karo na biyu, tun daga mahaddata har suna nan ba su mutu ba, kenan ka ya kamata a yi dole a shaddada shi. Wa amara bi ihraqi al mukhalafatuhu, sai duk wanda ya saba ma wannan ruwaya an ci a kona sa. Wal musahifu allati ahraqaha Uthman, malaci kuma su musahif wanda sayyidina Uthman ya ƙone, fiha ashiya'un, cikin su akwai abubuwa min mansukh tilawa, wanda an shahi karatun su. Wa qad abqahu ba'd sahaba, sashi daga cikin sahabbai sun bar su tare da kuma an shahi. Wa fi har cikin littafan da anka ƙone, Qur'anan da anka ƙone, tartibu suwar, akwai jeran to surori da an kai ala ghairi tartibi alladhi Akan jerantowa wadda allati ba ta kasance ba fi ardil akhira, wadda take ta ƙarshe, wadda ta saba ma jerantowa ta ƙarshe. Lidhalik, saboda wannan, amar Uthman, sayyidina Uthman ya umarni bi ihraqi tilka al-musahifa, na cewa a ƙone su. Wa kataba abin nan mushafa alwahida, sai an ka rubuta mushafi guda, wa fihi qira'at, cikin wannan mushafi da an ka rubuta duk akwai qira'o'in nan. Walam yalghi alqira'at, shi ho bai jefar da qira'o'i ba asabita wanda sun tabbata an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'd ahli ilmi, sashi ma abu ilmi sun ce bal taraka harfan wahida faqat, ya bar ruwaya guda ce kawai, shine harfin wahida. Wa huwa ma kana ala lisani Quraish, wanda ya kasance ga harshen Quraishawa. Qala Ibn Arabi, kaga wanda mai ma'arifa kenan, ku fahimta kenan, dan ce Ibn Arabi wanda bai da ma'arifa lala ne, bai da aqida ƙwarai. Amma wannan mai ma'arifa Ibn al-Arabi shine mutumin kirki, Allah shi mai rahama. Ya faɗa an jam'il Qur'an, dangane da hada Qur'ani da an kai, wa ihraqihi, da kuma ƙone sarwa da an kai, albaqiyatul musahif, sarwa littafai da an ka ƙone. Yace tilka hasanatuhu al-uzma, ai wannan aiki ne mai girma na kirki wanda Sayyidina Usman yayi. Ja'aluha, ta yanda ya sanya shi min misawi, ja'aluha, wanda mutanen banza sun ka sanya wannan aiki musawihi, wai cikin lalakun ayyuka, wai lala aiki ne aikata. Yace wa matha libihi, duk dai lala abu ne. Kamar ka ce abin nan masawihi da mathalibihi, duk dai kamar dai lala abu ne kenan, sun ka siffanta shi da lala aiki. Radiyallahu anhu abin nan wa ardahu. To sai karanta wani baiti gashi dan ya karantar da kai in kana mutunan kirki, lalaku mutane duk yanda ka yi, duk yanda ka yi, ba za ka ji alheri ga bakunansu ba. Lalan mutum malam, duk yanda ka yi, duk yanda ka so ku zama zaman lahiya da shi, sai ya nuna mashi lalan mutum ne. Ga baiti ya ce wa may yakun za fahamin murrun wa maridin, da jin da haka san Allah lalace. Yace wa may yakun, duk wanda ya kasance za fahamin, baki ne ma'abuci murrun ɓaci, wa maridin, da rashin lahiya, yajidu, to zai samu murratun ɓaci, bihil ma'u, da ruwa, az-zulala, ruwa masu daɗi, sai ya ji ɗacin su. Da Allah, abin da malai yake ne yanzu, wanda bai da lahiya, wanda adda masara, in baki ne ya ɗaci, ko madara ka kama shi jin daɗin ta, sai ya ce shi ya ji ko daga baki na na, sai ya ce ma ko daga baki na na. To shine ne malam yana so ya karantar da mu, in dai lalan mutum ne malam, duk yanda ka yi, duk yanda ka yi, sharri ya to bakin shi. Shi yasa mu kullum ka ta roƙo Allah sai ya cikin mutanen kirki. Lalan mutum duk yanda ya so wai shi sannan ƙwarai, in ba Allah ya tsare ba, cikin magunguna ne sai ya saya. Kaga yanzu aikin alheri na aikata, amma sun ka juye da shi suka mai sai lala aiki. Allah ka kare mu. Yace al-ma'khadh al-khamis, lahina biyar da sun ka kama shi, darbu Ibn Mas'ud, wai ya bugi Ibn Mas'ud hatta qata am'ahu, wa hiya da ohaji ta cire. Kashi wata magana, wai Sayyidina Usman yayi duka ga Abdullah bin Mas'ud makaranta alqur'anin nan, wai sai da hanjaya ta kare, ta tsage abin da ta cire. Mutum na biyu an ga kuma wa daraba Ammar bin Yasir, wai kuma ya bugi Ammar dan Yasir hatta kasara adala ahu, wai sai da awazza shi ta kare. Kai kadiba wannan sabai ne ake makiran ƙarya, kuma duk aikin in shi'a ne ha. To wala ya ce wa haza kasibun, wannan ƙarya ce, saboda ya ce walau qata am'a Ibn Mas'ud, wallahi da a ce hanzaya ta Ibn Mas'ud ta cire, ma asha, da bai rayuwa. Yace kuma fama fataqa am'a Ibn Mas'ud, kenan zance a cewa ya cire hanzaya ta, ya ce ba haka ba ne. Yace wala kasara adra Ammar, haka awaza ta Ammar bai karya ta ba. Wannan duka da yake nan ƙarya ne kawai. Yace alhamid abin nan al-ma'khadh as-sadisa, lahina shidda sun kama shi, az-ziyadatu fil hima, bayanin jiya, ƙari akan hima. Wa kana lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam hima, annabi ya kasance yana da hima, li kulli malakin hima, ko ba shi ba? Eh, wa qala, hamma annabi ya ce la hima illa lillahi wa rasulihi, ba wata hima, ba wata iyaka, ba wani gandu sai na Allah da manzon Allah. In sun ka iyakace, dole ka tsaya nan ma'anawiyan, duk inda Allah da annabi ya iyakace ka, dole ka yi iyaka. Allah da annabi ta ce iyaka. Amma yanzu kai in ka ce mu tsaya nan, a da mun ji mun gusa.
Yanzu misali ko mai gane kabari cewa na tsayawa akan kayan nan na tahi, kana nan dai shina nan, amma da ka gusa kai ma shi ma dan gusa cikin Allah Allah shi tahi, ni ma ba ya samu wuri in huta ba. To amma iyaka Allah da annabin Allah fa, duk inda ya tsaye da kai mai imani nan zaka tsaya, ba wata iyaka sai ta Allah da manzon Allah. Shina ba daɗi ba ƙari kam. Wa qad wada'a Umar hima li ibil sadaqa. To Umar ya aza hima, wannan gandu, li ibil sadaqa, saboda abin nan raƙumma na zakka. Wada'a abin nan wada'a lahum ardan khassatan, ya sanya musu hili keɓantacce, kamar yanzu a ce gona ko gandu an bar shi ne kawai saboda me? Saboda dabbobi. Ai ko yanzu ina ganin hukuma tana hadda wani gandu na kiyo, ko a ce wannan na kiyo ne, eh, ɓangaren azau kenan, a ce wannan na makiyaya na, ba a noma ne ko. To misali Umar zamani na fitar da wannan irin gandu saboda kiyo kawai. La yur'a fiha, ba wasu dabban da ake kiyo ciki, illa ibil sadaqa, sai abin nan raƙumma na zakka. Duk an kawo raƙumman zakka ta ake kiyin su, hatta tasmana, sai su yi mai, sai su yi ƙiba, wa yastafida min hannas, mutane su amfanu da su. Falamma ja Uthman, lokacin da Sayyidina Uthman ya zo, wa kasaratu sadaqat, kaga zakka ta yi yawa tunda mutane da sun shiga musulunci. Wasa hazal hima, sai ya yalwanta, ya ƙara ma wannan gandu girma. Amma har da wannan alheri da ya aikata, fa naqamu alai, sai da sun kici akan shi. Kashi fa, sai da sun ka kici akai ne. Ni sun ka ce mishi? Hatta kila lahu, har sai da sun ka ce mai, ara ayata ma hamaita, shin kana ga yanzu wannan ƙari da kai min alhima daga wannan gandu, Allahu adina laka? Wai kaji Allah na yi ma izini kai haka? Am ala Allah taftari, ko Allah na zai kirkira ma ƙarya? Ce Allah ya ma izini magani, in Allah zai kama ƙarya kashi fa. To amsar da ya ba su, fa qala Uthman radiyallahu anhu, sai Sayyidina Uthman ya ce musu, inna Umar hamal hima qabli, Umar ya riƙi hima, ya riƙi gandu gabanina, amma babu wanda ce mai ƙara. Kuma fi sai da yayi li'ibil sadaqa, saboda abin nan raƙuma ne na zakka. Falamma wallitu, ni ko lokacin da an jagorantar da ni, zadat ibil sadaqat, raƙuma na zakka su yi yawa. Fazirtu, sai ni ƙara fil hima, a cikin wannan abin nan wannan gandu. To shine ma ce fa hal hadha ma'khuz, da Allah ya zo wannan abin riko na zo wannan lahi ne. Kai, Bahaushe ya ce wai shi maki ko cikin ruwa kai rawa sai ya ce ka ta mai kura. To al-ma'khadh as-sadisu sabi'u, lahi na bakwai da sun kama shi, ittihamu fi safari, ko ittimamu kai fi safari, ciko sallah da yayi cikin balaguro. Yanzu kaga in za ka yin balaguro ƙasar ce za ka yi ko. To shi ko Sayyidina Usman sai ya koma iya ta aikin haji, maimakon shi ƙasar sai ya ciki, maimakon su bincike shi dan mina haka, sai ya karantar su ga dalili kawai, sun ka ɗauka lahina sun ya dawo. To shine mala ya ce dan shi ɗauko maka tun da tushe. Mala ya ce sallar rasul sallallahu alaihi wasallam fi safar rak'atayn, annabi cikin balaguro ya raka'a biyu. Wa salla Abubakar fi safar rak'atayn, Abubakar ma cikin balaguro raka'a biyu yake yi, sallah mai ruba'iyya. Wa salla Umar fi safar rak'atayn, Umar ma zamani ne raka'a biyu yake yi. Amma wa salla Usman, Sayyidina Usman shi ma kai yayi sallah sadaran min khilafati, harkon halifanci ne, fi safar cikin balaguro raka'atayn, shi ba raka'a biyu yake yi da. To amma tunda an ga ya ƙara, ai ya kamata a bincike shi, ko ba haka ba? Summa atamma fi safari, sai ya koma cike sallah cikin balaguro. Kun balaguron da ake ne iya ta ake haji misali ko umara, to sai ya koma tunda shine al-liman, sai ya koma ba mutane sallah, maimakon raka'a biyu sai ya koma musu raka'a huɗu, azhar ko la'asar. Mun gane ko? Eh. Wal jawab, amsa, huwa malati shine awwalan, na farko, hazihi mas'alatun fiqhiyya, wannan dai mas'ala ce ta fiqhiyya ijtihadiyya, wadda ana iya ijtihadi a cikin ta. Ijtihada fiha Uthman, Usman ko sai ijtihadi a cikin ta, fa akhta, sai kuskure, ko ba haka ba? Sai kuskure. Mala ce to tunda ya kuskure, fa kana maza, kamar kace to sai mi? Ba dan adam ba ne.
Mala ya ce haza wannan idza kana qad akhda fi'lan, koda yayi kuskure cikin aikin da ya aikata, to wa hal hadha al-amru yubihu dam Uthman, wannan yana halatta jini ne da kun kashe shi? Wa min al-ma'sumi ghayr rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To dama cikin al'umma annabi akwai ma'sumi bace annabi? Ba wani ma'sumi, illa hi ne bai tantance shi da hi ba, ka gani. Summa sannan ma mala ya ce ma bari ka shi, inna hadhihi al-mas'ala, wannan mas'ala khilafun bayna ahli ilmi, akwai saɓani tsakanin ma'abuta ilimi. Wa aktharu ahli ilmi, ma'abuta mafiya yawa cikin maluman ilimi, ma'abuta ilimi, anna ala anna al-qasr, cewa ita ƙasar fi salat cikin sallah sunnatun mustahabba, sunna ce wanda an so. Mun gane ko? Mafiya yawan maluma haka sun tare cewa mustahabbi ne wanda an so. Fa idza kana Usman fa'ala shay'an, idan har Usman ya aikata wannan wani abu na laihi, fa huwa annahu taraka al-mustahabba faqat, kawai mustahabbi ne kawai bari. Yalla ka gane, in ma aikata wani abu na laihi mustahabbi ne kawai. Wa fa'ala al-ja'iz, sai aikata abin da ya halitta na cikin sallah. Wa taraka ar-rukhsa, ya bar rangwamen da an ka rangwamta mai shi raka biyu. Wa fa'ala azima, sai aikata abu mai yawa. To mi Allahi? To malai kuma bayan ya shehida mana wannan, kamar ya ba da kai ko ya anna Sayyidina Usman ya yi lahi ko, to yanzu zai kawo muku ma dalilan da ya samu Usman ya yi ƙasar cikin sallah. Yace amma limadha atamma Usman, tambaya ma wai dan mene Sayyidina Usman ya cike sallah ana yin raka'a bi ƙasar ya koma cikewa, wai dan mene? Faqar qila li ahli al-amrayni, ayi bayanin ma cewa cikin ababi ne, cikin ababi ne yasa yayi kari. Ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu za mu gare su. Abu na farko, mal ya ce la'annahu, saboda shi Sayyidina Usman abin da yasa iya zo Makka yake raka'a huɗu maimakon ƙasar raka'a biyu, ta'ahhala. Ma ma'anar ta'ahhala? Kamar kace tazawwaja, yayi arme ne fil Makka, cikin garin Makka ya aure. Fakana yara, sai yana ganin annahu fi baladihi, yana ganin cikin garin shi ne yake, tun daga iyali ne ai ya zan dan gari, ko ba haka ba? Walidhalika atamma hunaka, sissa yake cika sallah can iya zo Makka. Abu na biyu, mas'alar da yasa yake cika sallah, sun ce innahu khashiya, ya ji tsoron ne ayyuftana al-arab, ƙauyan larabu su fitinu, wa yarji'una ila biladihim, su koma garuruwan su, ba ya kasiruna salata hunaka, can ma su riƙa yin kasaru. Tunda Makka taruwa ne ake yi, mawasimul Hajj taruwa ne ake yi, wani labari bai kai mai dalilin da yasa ake yin kasaru. Inda irin wanga lokaci da kai ce sauti yana kai ko ina. Kaga yanzu ba kauye ya bi ka sallah, ya ga kullun da an zo maka raka'a bibi ne ake yi, zo gari ne me zai cewa a Makka ma da ake gidan ta ma raka'a biyu ake yi, ko ba haka ba? To shi yasa Sayyidina Usman yake cika sallah, saboda ƙauya su fitinu cewa in sun zo garin su su koma yin sallah raka'a biyu. Fa atamma, sai ya cike sallah, hatta yubayyana lahum, sai ya bayyana gare su ƙauyawa anna asala salati arba'u raka'ati. Kaga asalin sallah raka'a huɗu ne. Kaga wannan shi ake kira tawili, tawilin da yi. Wal ilmu kama lati inda Allah Tabaraka wa ta'ala, ilimi haƙiƙani dan mi Sayyidina Uthman yake cikin sallah, ilimi yana ga Allah. Walamma atammat Aishatu, lokacin da ita ma Aisha ta cike sallah fi safar, cikin balaguro, radiyallahu anha, qalu, sai an ka faɗa ga almajiranta kuma ta gazanta ɗayyata Urwa, an ka faɗa li Urwa, an ka ce maza aradat Aisha, menene Aisha take nuhi da cikin sallah? Qala, amsa da ba su ya ce ta'awwalat kama ta'awwala Uthman radiyallahu anhu ajma'in. Ita ma ta yi tawili ne, akwai matsala da yasa ta yi haka iri yadda Usman yayi, akwai matsala da yasa ta yi mi ta yi wannan. Bal qasadu, malai ce kaga kenan abin nuhi anna Uthman ta'awwala, abin nuhi Uthman ya yi tawili ne, abin da zai yi ya gano abin nan idan yi shi zai hindacewa, abin da ake kenan. Mun gane ko? Al ma'akhadhu ath-thaminu wat-tasi'u wal-ashiru, laihi ne da sun ka kama na takwas da na tara da na goma. Lam yahdur Badar, sun ce ai bai zo yaƙin Badar ba. Wa farra yawm Uhud, sun ce ai ranar Uhud ya ce dake. Wa gaba an bai'atir Ridwan, sun ce ai da an kai bai'atir Ridwan babu shi, wanda Allah ya ce laqad abinna radiyallahu anil mu'minin, sun ce ai babu shi. Mala ya ce warraddu ala hadhihi, duka raddi akan wannan zancen nasu fi Sahih al-Bukhari, cikin Sahih al-Bukhari duk za a samu raddi. An Usman bin Mawhib, an ruwaito daga Usman dan Mawhib kale ya ce ja'a rajul, wani mutum ya zo Min ahli Misra, daga cikin mutanen Misra. Faqala, ya ce, min manil qaum, da yaga mutanen Makka ya haɗu da su, ya kura zuma da su, ya ce manil qaum, wannan mutanen ina ne? Shine tambaya. Manil qaum, wannan mutane na ina ne? Qalu, sai sun ce Quraish, mu mutanen Madina ne, abin nan mutanen Makka. Qala, sai ya ce musu, man shaykhu fikum, cikin ku wani na an malamin ku? Qalu, sai sun ce Abdullah bin Umar, sai sun ka nuna Abdullah dan Umar. Fa ja'a li Abdullah bin Umar, sai wannan bawa Allah ya zo wajen Abdullah dan Umar. Fa qala, ya ce ya bin Umar, ya kai dan Umar, inni sa'iluka, ni zan tambaye ka an shay'in, dangane da wani abu, fa haddithni anhu, ka bani labari akan shi. Hal ta'lam, shin ka san da cewa anna Usman farra yawm Uhud, kana da ilimin cewa Usman ya tsere ke ranar Uhud ko kaka? Fa qala, Abdullah dan Umar ya ce mai na'am, eh. Fa qala, shi ko da mun da bango ne yake sai kai shi. Fa qala, ya ce mai ta'lamu annahu ghayyaba an Badarin, shin kana da labari yaƙin Badar ma bai zo ba? Qala, Abdullah dan Umar ya ce mai na'am, eh, ina da labari. Qala, tambaya ta uku ya ce mai hal ta'lamu annahu ghayyaba an bai'ati Ridwan, shin ka san da cewa bai'atul Ridwan da an kai babu Sayyidina Usman? Qala na'am. Abdullah dan Umar ko ya ce mai eh. Ashe ba kawai ya samu abin da yake so. Fa qala al-Misri, ashe su a cikin yan Shi'a, sai ya ce Allahu akbar, kenan magana su tayi, abin da suke zargi Usman haka ne. Shine malam ya fassara ma Allahu akbar da ya ce gashi ma'ana, yani ay zahara al-haqqu alladhi yuriduhu, gaskiyar da yake son ta bayyana gashi ta bayyana. To tun bai ta yi ba sai sayyidina Abdullah dan Umar ya ce zo ka ji. Fa qala lahu Abdullah bin Umar, sai Abdullah dan Umar ya ce mai tsaya, ta'ali, zo ka ji, ubayyinu laka, amsa da ni baka in biyo maka da sharhin ta NN. Yace amma firaruhu yawm Uhud, ranar Uhudu da kake cewa ya tsere ke, fa ashhadu, ina mai shaida maka, anna Allah afa anhu wa ghafara lahu, ina mai shaida maka Allah ya mai afwa kuma ya gafarta mai, saboda ga aya Allah ya sabkar. Allah tabaraka wa ta'ala, innal ladzina tawallaw minkum, Allah ya ce waɗanda wanda sun ka juyo daga cikin ku, yawmal taqal jam'an, ranar da an ka haɗu ranar Uhudu, inna mastazallahum shaytan, shaytan ne ya samu galaba kansu, bi ba'di ma kasabu, saboda aikin da sun ka aikata. Asali ai annabi ya ce a tsaya bisa duci ko wannan rumat wanda a bisa duci ƙarshen jagoranci Abdullah bin Zubairu, amma ba Zubair bin Awwam ba, ya ce musu ku tsaya, ku tsaya, sun ka rinjaye, sun ka sabko, sun ka sabko, an karkashe su, an ka hau duci, an ka iska su Abdullah bin Zubairu an kashe su ma. To saboda wannan an samu cin galaba akan su, hassarwa waɗanda a ƙasa rumatacin musu sun kai gudu. To ya ce ai daga baya sun komo, kuma Allah ya ce wala qad afallahu anhum, Allah ya rangwamta musu, inna Allah gafurun halim, Allah mai gafara ne mai juriya. Wannan amsa mishkila ta gushe ko ta gushe ba? Allah ya gafarta mai ko bai gafarta mai ba? To amsa ta biyu ya ce wa amma taghayibuhu an Badarin, kuma da kake cewa bai so yaƙin Badar ba, ga amsa. Fa innahu, shi Sayyidina Usman, kana tahta bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yana aure ne da ɗaya annabi Ruqayya, yana arme da Ruqayya. Wa kanat maridatun, wannan lokaci za ta yaƙin Badar ba ta da lahiya. Sai annabi ya ce mai mi, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mai inna laka la ajran, inna laka ajra rajulin mimman shahida Badarin wa sahamuhu, zamna kai jiyan matakka, kana da ladan wanda ya zo yaƙin Badar, kuma rabban da za a ba kowa sai an baka shi. Kaga annabi ne ya tsaye ko ba shi ba ne? Annabi ne ya tsaye shi. Amsa ta ƙarshe ya ce wa amma taghayibuhu an bai'atir Ridwan, da kake zargi, kuna zargi ne, kuna cewa wai ayi bai'atir Ridwan babu shi. Sai na Abdullah dan Umar ya ce mai falau kana ahadun a'azzu bi batni Makkah min Uthman, da a ce wani yayi cancanta ya zo garin Makka, ya shiga cikin garin Makka wanda ba Usman ba, la ba'asahu makanahu, da annabi ya tura shi wurin Uthman. Lokacin da an ka toza ayin umara, an ka bakin Hudaybiya, sai annabi ya tsayar da ayari, ya ce Sayyidina Usman, saboda Sayyidina Usman yana da huska, yana daraja wajen mutanen Makka, yana da matsayi tun zamanin jahiliya. Sayyidina Usman inda Allah ya kare shi, duk wanga abubuwa da an ke ta yi na shaye-shaye, na bautar gumaka, Allah ya tsare shi, yana da daraja, yana da matsayi garin Makka. Da an ka zo sai annabi ya ce Usman, ka tai ka faɗa manyan Qurayshawa ga Muhammad nin da sahabbansa za su yi umara. Sai annabi ya aika shi. To yanzu annabi shi na nan, sahabbai, sai labarin ƙarya ya zo musu, an ka ce Sayyidina Usman ga ce an kashe shi. Sahabbai rayuwa ta ɓaci. Annabi ya ce ku to ayi bai'a, ma'ana ku yi min alƙawalin za a shiga garin Makka saboda an kashe Sayyidina Usman, a shiga a yaƙe su, an kai mun mubaya'a.
Kowa ya yarda, ita ce mubaya'a fa. Kowa ya aza hannu ne, jini da tsoka, ya yarda a shigar Makka ayi yaki, suna baya annabi 100%. Saboda wani aka yi mubaya'a? Saboda sai da shina ina wannan lokaci, shina garin Makka. To wai amma har da haka ƴan Shi'a suna cewa ai wannan bai'a babu shi. To shine Abdullahi dan Abbas dai ya karantar da shi, ya ce inda akwai wanda ya cancanta kenan tura shi da an kai cancanta ta da ya sa tura shi, inda annabi ya sa akwai wanda ya shi da ya an tura shi. To ya ce kaga fa ba'athahu rasul sallallahu, annabi na tura shi. Wa kanat bai'atu Ridwan ba'da ma dhahaba Uthman. Bai'atu Ridwan da an kai bayan babu Sayyidina Usman, bayan ya tafi ne ila Makka, zuwa garin Makka an kai ta. Fa qala rasulullah, kuma hadda haka fa sai da annabi ya ce, ya faɗa ga hannunsa ya ce, a fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi, annabi ya faɗa ga hannunsa na dama, ya yi hannun shi haka, ya ce wa hadha yadu Uthman. Annabi ya ce ga hannun Sayyidina Usman. Ba kowa na aza hannu, babu hukum, babu shi nan, amma annabi ce ga hannun Sayyidina Usman. Annabi ya aza hannun shi madadin Sayyidina Usman. Da gani ina nan annabi ya ce hazihi yadu Uthman, wannan shine hannun Sayyidina Uthman. Yanzu ba ba shi amsoshi guda uku ba. Fa qala Ibn Umar, sai Abdullah Umar ya ce to izhab bi hal ana ma'aka, to ta yadda wannan hujja ta da kai yanzu duk wanda ya tambaye ka wannan abubuwa guda uku ka ba shi amsa. To na akwai abin tuhuma? Babu abin tuhuma. Nan kuma shine makwani. Sai al-ma'khadhu al-hadiya ashara. To saboda shi na da tsawo ba za mu karanta, sai karatu na gaba insha Allah. Wani makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayinsa. Ya Allah, bayinka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakane ka, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Ya Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ya shirya da su, in ba shirwa Allah ka mai da sharrin su zuwa gare su. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka at-tawwabur rahim. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.